Ana wani halin rayuwa ne wa maka na rabbuka nasiya. Imanin mu ba zai kaɗan ba, ana wani halin rayuwa ne wa maka na rabbuka nasiya. Allah kaga abin da ke zuciyata ko ban ambata ba, kayi iyaka kai da bayinka wacce ce ba a ƙetara ba. Yanzu misalai na ta sauka kuma wani ɗa bai tsallake ba, idan aka so rikito da aikin halitta duka ba za ta sha ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba. Allah ƙara kula da manzanka mai ikon da ka baiwa komai, tsira da amincin da kai mai ka ƙara ya ƙara zarce komai. Na san ya zarce dukkanin mukamai, Allah ƙara yi mai. A dandake nafsu ta bar jikina da nafsu ba zan yi tasarrufi ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba, ana wani halin rayuwa ne wa maka na rabbuka nasiya. Na kallon girman buwayar ma'aiki ne ba 'yar kaɗan ba, wani matsayi nasa ne inda duk ba a ce masa kaliki ba, da an cire kalmar kaliki babu inda gwanin bai ƙetara ba. Duk wanda ya sami irin fahimtar mu ɗan ahali ne masu girma. Imanin mu ba zai kaɗan ba. Muna taka tsantsan da halarar da Allah bai mata kishiya ba, mai ƙarfin ikon da komai tana tankwara shi ba da wai ba. Komai matsayin mai mukami ba zai ki yin kaskan da kai ba, ba mai yin jiji da kai ba ka shafe shi ka kawar da shi ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba, ana wani halin rayuwa ne wa maka na rabbuka nasiya. Na wani zamanin bakar rayuwa mai cike da abin takaici, masu mukami ba su kallon mutuncin annabi sai na coci. Sun saka fadirci gabansu a constitution an yanci, wai ƙur'anin yayi tsauri ba za su bi shi a lamari ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba. A gefe ga wasu fasikan malamai nan masu zuga su suma, su ci zarafin halarar ma'aiki da ahalil baiti su samu dama. Ai zalunci sai su ce ai akwai ayar da ta ba da dama, a ja ayoyi ko hadisi a canza su an yi ba kaɗan ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba, ana wani halin rayuwa ne wa maka na rabbuka nasiya. Ku sani Allah fa shi baya bacci ba ɗa ne da shi ba, sannan ba mata ga Allah bare ka ji wani tsarin daban ba. In kai soyayyar ma'aikinsa ba kai rashin komai a shi ba, da annaba ake zuwarwa Allah ya karɓa ba zan ki da shi ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba. Ga wani ma sabon salo na fita daga masu yawan azanci, sun sarayar da dukan mutuncin su gun wani mai haifar da kunci. Idan ya zo har kokawa ma suke yi, kun ji rashin azanci, kuma sun san shi baya ƙaunar su, kwaɗayi ne ba hankali ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba, ana wani halin rayuwa ne wa maka na rabbuka nasiya. Sannan in sun bi shi can ma ya tara su yayi ta zage kowa, a zage ubanka a zage shehinka, kuɗin a baka a taka kowa. Ya san wannan ne dalilin zuwanka, kuɗi ne ba musawa. Zaman banza shi ne musiba, mai yinsa bai gama hankali ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba. Ni a gani na sha'irin shugaba shine asalin fasihi, wanda ya samu rabon ya waƙe ma'aiki ya zamto aboki. Duk yadda za a yi Zamo mai mutunci don girman ma'aiki, abun koyi ne sha'irin shugaba bayin wasa da shi ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba, ana wani halin rayuwa ne wa maka na rabbuka nasiya. Shi ne mai nemo mukaman ma'aiki ya dinga bayyana su, shi ne mai furci na girma ga ahalin annabi dan isar su, shi ne mai cewa buwayar ma'aiki duk ta sha gabansu. Shi wani jigo ne cikin al'umma, wani bai yi kamar ya shi ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba. Idan ya zamo kai malami ne, ka dinga tuno Allah a zuci a duk yayin kuɗubar da za ka yi, ka dinga bayani mai azanci, ka koyar da ɗalibanka ƙaunar ma'aiki don ita ce mutunci. Wannan ce hanyar zaman lafiya, bayin sakaci da shi ba. In kuma kai ɗan kasuwa ne, akwai wasu hanyoyi da dama da za ka tsarkake duk jarinka, in kai ba kai babu fama. Ka toshe hanyoyin haramun kar ta shigo jarinka, kai ma ka kyautata wani ƙarƙashin ka, ba a jiyai kuka da kai ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba. Idan akwai mulki gare ka, an baka nauyi ne cikakke, jagorancin al'umma wannan al'amari ne cike da sarke. In ka kula ka tsira, in ko ka saba to tabbas da sake. Akwai wani al'amari da zai faru bai zama alkhairi ga kai ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba, ana wani halin rayuwa ne wa maka na rabbuka nasiya. Allah tsarkake zuciyoyinmu, ba mi nufin sako ga kai ba. Kullum ƙaunar shugaba ce muradinmu, ba yawan yabo ba. Mun yi yabon kuma a karɓa, mu ƙara so ba ɗan kaɗan ba. Alƙiblar mu kurin masoyinmu ne, ba wani almajiri ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba. Allah na aje gwiwuka na, ka ƙara kula ni ka bani gata, sanya mahaifa na cikin rahama, kabarin suka haskaka ta. Yau ma dai baiwar ka ce na Aisha, ƙara cikan jakata, domin alƙiblar mu ƙaunarsa ce, ba mu san wani ban da shi ba. Imanin mu ba zai kaɗan ba, ana wani halin rayuwa ne wa maka na rabbuka nasiya. Lamarin annabi ne ibadarsa kullum bai ga kamar gwani ba, aikin annabi ne fahimtarsa har yau bai canza da ɗai ba. Wato sai jinin buwayar halitta na ambatan murabba, ina nufin musu bahu mai yin yaban kuma soyi ne a duba. Imanin mu ba zai kaɗan ba. Allah ƙara dubin salatai ga annabi mai girma da girma, ka sa da ahali har sahabbansa wanda ilahu ka ba su girma. Allah gyara mana ƙasar mu, a zalumanta ka ƙwace dama, ka sa jagororin na kirki ba a ji mun kuka da su ba.
Musti Action on the mix.